Hello friends. Kashi na ɗaya, babi ko in ce feji na shida. Kafin mu fara, ina mai mika cikakkiyar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu ikon, ko in ce ya bamu damar buɗe channel ɗinmu mai suna Asral TV. Za ku yi searching ɗinmu, insha Allah za ku ganta. Bayan nan ina taya ‘'yar uwata mai sunan Momi, ina taya ta a yau a ɗaura auren ta yau Juma'a, to ina taya ta murna, Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma masoya sai ku taya mu da addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya. An ɗaura auren Aisha Isiya da angonta Uncle Jamil. Allah shi ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya. Na gode, na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaid zaune yake cikin motar su wajen mai zaman banza, yana riƙe da wayar shi yana latsawa, yana sanye da track suit sky blue, yana sanye da wannan bakin glass ɗin nashi na gado, yayin da shi kuma Musa ke tuƙi, yana sanye da jeans baki da t-shirt red color. Suna haka Musa ya kashe shirin nasu da cewa, "Wai Amir, ka faɗa wa bebin ka za ka yi tafiya ne?" Ya kai ƙarshe yana ɗan satar kallon shi ta wutsiyar ido. Shiru, bai amsa mashi ba, ko ɗago kai bai yi ba, ya ci gaba da aikin shi. Na murmushin gefen fuska Musa ya yi, sannan ya ce, "Amir, wai me yasa baka kula yarinyar nan? Ya kamata a ce yanzu ka fara yi mata magana, tunda za ta dawo tare da mu ta zauna kuma a gurinmu." Ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, "Ni ruwanka a ciki?" "Babu, kawai gani na yi bai dace abin da kake yi mata ba. Ka ga fa kallon makaho, kallon makaho kuma kurma take maka. Bata san kai ainihin waye ba, bata san ko waye kai ba, ko cikakken sunan ka ma bata sani ba, amma a haka take son ka." A hankali zai da ya ɗago kai ya kalli Musa ya ce, "Me kake son cewa?" Yar karamar dariya Musa ya yi kafin ya ce, "Lalle ma ka cika rainin sense. Yanzu kana son ka ce min duk soyayyar da take maka baka gani ba, baka gane komai ba? Lalle ma yau ka cika babban makaho." Ya kai ƙarshe yana sake bushewa da dariya. "Wait, maganar me kake yi haka? Wannan bebin taya ma kai ta san me soyayya? Na ga a gaban ka take cewa da wanda take so. Ni wallahi maganar ma sai da ta bani mamaki. A sani na dai ban taba ganin ta da wani yaro ba, sai dai a cikin kwalej ɗin shi yake." Ya kai ƙarshe yana mai da kallon shi kan wayar da ke hannun shi, ya ci gaba da aikin shi. Wai kenan baka gane ba? Da sunan ka ne da ta so faɗa, dan kana wajen nesa ta shiru. A ganin ka duk abin da take yi ma da sunan maƙwabtaka ne kawai. No Amir, wallahi pure love ne take yi maka. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gano soyayyarta a gare ka, kuma za ka ga soyayyarka a cikin ƙwayar idanunta. Na san ma wannan baƙin glass ɗin ya hana ka gani ma. Amir, kai kace min kana son ka manta rayuwarka ta baya, to wannan damar ka ce ka karɓi matarka and find your family. Shiru zai daidaice da shi komai ba, amma cikin ran shi yana tunanin kalmomin Zaid, kalmomin Musa dai. Zaid tabbas wanda ke maka kallon makaho da kurma, kuma a hakan mutumin ya soka, tabbas soyayya da gaskiya yake maka. No, gaskiya shi is so smile for me. Wannan ko ɗauko ta ne ba na tunanin za ta ma iya bari har a wani haɗa family ga ita. Gaskiya ban yarda da abin da yake faɗa ba, ya faɗa cikin zuciyar shi. Can kuma ta zuciyar ta ce mashi, in ta tabbata kai take so fa? Da sauri ya girgiza kansa ya ce, "No, impossible, I can't do that." Kallon shi Musa ya ce, What you cannot do?" Dago ka ya kalli Musa sannan ya ce, "Ba zan iya ɗaukar sa a matsayin mata ba." Sannan ya mai da baya ya jingina a bayan kujerar shi yana lumshe idon shi. "Why? Na ga ai matar ka ce, da aure a tsakanin ku." Ya ba za ka gane ba ne. Ni fa ban san meye soyayya ba. Ba na tunanin zan iya son yarinya nan da gaske. She is too young. Duka duka shekarunta nawa ne? Please, na yi biyun shekarunta. Musa bai ce mishi komai ba. Ya yi fakin ɗin motar su a gefen hanya. Yana jin sun tsaya, buɗe idon shi a hankali ya kalli Musa ya ce, "Why ka tsaye da motar?" Bai ba shi amsar tambayar shi ba ya ce, "Amira, na san dalilin da yasa kace ba za ka iya ɗaukar ta a matsayin matarka ba. Har yanzu kallon yarinya kake mata. Kana tunanin ba za ta iya ba. Kan haƙƙinka na aure, please ka mai da wannan zancen gefe. Yarinyar nan tana son ka tsakaninta da Allah. Na san kai ma kana son ta cikin zuciyarka. Kawai wannan izar taka ce ta gidan sarauta ke hana ka nuna kana son ta ko kuma ka yarda da kana son ta. I don't love her. Ni dai na faɗa maka ba zan iya ɗaukar ta a matsayin mata ba gaskiya." Ya kai ƙarshe yana lumshe idanuwan shi. "Why? Ba ta da kyau ne?" Cikin natsuwa zai da ya kashe shi ya katse shi da cewa, "No, kai ma ka sani tana da kyau. She is so cute, musamman idan ta yi murmushi, wannan ɗan dimple ɗin nata ya fito." Wani ƙawataccen murmushi Musa ya saki cikin zuciyar shi ya ce, "Sannu da rainin sense kawai. Yanzu har ka san da tana da wani dimple. Mu je zuwa, za ka ga aiki na." A fili kuma ya ce, "Kenan murmushin ta na burge ka?" "Ya, sosai ma."
Kamar fitar rana haka murmushin ta yake, ko ba ka so dole sai ka kalla. Na gama faɗin haka ya ji Musa ya bushe da wata shegiyar dariya. 100,000 zai da ya buɗe idon shi yana kallon Musa da ke ta dariya har wasu hawaye suka zubo mashi. Ɗan ƙaramin tsaki zai da ya kafin ya ce, "Kaga malam, idan ba za ka tada motar nan mu tafi ba, ka faɗa min ni na sauka." Saka ta dariyar shi Musa ya yi kafin ya ce, "Ok, shikenan, mu tafi, Master Love." Ya kai ƙarshe yana tada motar su suka bar wajen. Shi dai zai bai ce mashi komai ba, mai da idon shi ya lumshe. Ko me yake tunani oho. Ta kasan ido Musa ke kallon shi. An ɗaga kafaɗin shi Musa ya yi irin ban damu ba a cikin ran shi ya ce, "In ta yi tsani maji." Haka suka ci gaba da tafiyar su ba wanda ya ce ma wani uffan har suka isa inda za su je. Inaya kwance take saman bed ɗinsu tana kallon fili. Ta ɗora hannu ɗaya saman ciki, ɗayan kuma saman gashin kanta. Ko tunanin me take oho. Tana haka malamin shigo ɗakin yana sallama. Ba tare da ta motsa ba ta amsa mashi sallama da ƙasa ƙasa. Bakin gado ya ƙara su ya zauna, sannan ya kai hannu ya ɗora saman nata da ke saman cikin ta ya ce, "Auta, wai me ke damun ki ne? In shekaran jiya na lura yanayin ki duk sun sauya. Ko waje na da kike zuwa kin daina. Ko laifi ne maki?" A hankali ta aje hannunta sannan ta juya ta bashi baya. Sai ta ce, "Abba, me yasa kuka ma aure ba tare da na sani ba? Na san kuna da ikon yin haka, amma Abba, ni ba ni son wanda kuka aura min. Gaskiya Abba, a raba auren nan. Dalilin da yasa wancan ranar na tambaye ki kina son shi, amma baki bani amsa ba, kika tashi kika tafiyar ki. Ni Abba ba ku tambaye ni ina son shi ba. To shikenan, yanzu bari na sake tambayar ki. Kina son Zaid?" Da sauri ta ce, "Ina son shi, duk da ban san me so ba, amma har cikin raina nake jin shi, amma gashi yanzu kun raba mu har abada. Abba, ya zan yi na cire son shi a cikin zuciyata?" Ta kai ƙarshe kamar ta yi kuka. Dan murmushi yayi kafin ya ce, "To ai ba sai kin cire son shi a ranki ba." "Abba, ya zan je gidan wani kuma ina son wani? Ni Abba gaskiya ba na son wanda aka aura min. Da ba za ku yarda na aure yaya zai ba. Dan Allah Abba, kar ku aura min wanda ba na so. Naga yanzu kika ce kina son shi, ya kuma ce zaki ji ya zancen?" Kuka ta saki ta fara harba kafafuwanta kamar karamar yarinya ta ce, "Ni Abba shi nace ina so." Yar karamar dariya malam yayi, dama da gangan yake ja mata rai. Sai da ido dariyar shi sannan ya ce, "To shikenan, wane ne kika ce kina so?" "Yayi Zaid," ta faɗa cikin kukan nata. Hannun shi ya kai saman kafaɗar ta sannan ya ce, "Shi ne wanda aka aura maki, amma zan kira shi in ce ba ki son auren." Ya kai ƙarshe yana janye hannun shi daga saman kafaɗar ta. Ya miƙe zai bar ɗakin. Har ya kai bakin ƙofa ya jiyo muryarta tana faɗin, "Da gaske Abba yayi Zaid kuka aura min?" A hankali ya jiyo yana kallon tana zaune tsakiyar gadonta da idanu cike da hawaye. Jinjina mata kai alamun eh. Ya saka kai ya ce ya fita daga ɗakin. Wani irin sanyi ne ta ji cikin zuciyarta. A lokaci guda ba ta san lokacin da wani kyakkyawan murmushi ya kubce mata ba, har da wata ƴar ƙaramar dariya. Ta ɗauki filo ta ɓoye fuskarta tana dariya, ta koma ta kwanta. After one week, misalin ƙarfe 5 na yamma, Inaya zaune take cikin falon gida, cikin falon ta buga wani uban tagumi kamar ta yi kuka ita kaɗai cikin gida. Tana haka ta ji ana sallama. A hankali ta ɗago kanta ta amsa sallama. Zaid ne da Musa suka shigo, ko na riƙe da ledoji. Tana ganin sai saki murmushi ta ce, "Sannu da dawowa." Musa ne ya amsa mata yana murmushi. Ya ta koyi aje ledojin hannun shi saman sofa, sannan ya zauna saman sofar da ke fuskantar ta. Kuma Zaid ta kuwa ya aje ledojin hannun shi sannan ya zauna gefen Musa, ya jingina a bayan sofar, ya ɗaga kai ya lumshe idon shi ta cikin glass. Murmushi ta yi kafin ta miƙe ta nufi dining table. Ta buɗe fridge, ta ɗauko jug ta ajiye saman tire da kofi biyu na ruwa. Ta ɗauki tiren ta komo falo, ta ajiye shi saman table, ta zuba ruwa cikin glass cup ta miƙa wa Musa. Karɓa yana murmushi ya yi mata godiya. Ta ɗauki kofin glass ɗaya za ta zuba wa Musa, za ta zuba ma Zaid. Musa ya yi saurin cewa, "Bari, ba sai kin zuba mashi wa, azumi yake yi." Ɗago kai ta kalle shi sannan ta saki ɗan ƙaramin murmushi. Sannan ta tashi ta koma saman sofa ta zauna tana sun koyar da kai. Tana zama Zaid ya miƙe tsaye ya nufi korido ya shiga bedroom ɗin shi. Da kallo suka raka shi ita da Musa har sai da ya shiga bedroom ɗin shi. Sannan ta kalli Musa ta ce, "Ya Musa, ina ganin ya Yazid baya suna." Dan murmushi yayi kafin ya ce, "Haba bebin malam, ya isa ma ya ce baya son ki. Kawai aiki ne ya mana yawa kwanan nan, shi yasa kika ga mun ma rage zama." Jinjina masa kai ta yi sannan ta sunkuyar da kai ta fara wasa da 'yan yatsunta. Dan murmushi yayi kafin ya matso bakin sofar ya kai hannu ya ɗauki ledodin da suka zo da su, sannan ya miƙe ya tako gabanta ya ajiye mata. Sannan ya ce, "Ga tsarabar kenan, sannan ki shirya gobe ki koma school." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Ya Musa, school fa? Ya Yazid ya yarda?" Jinjina mata kai kafin ya ce, "Yes, ya yarda mana. Shi da kanshi ma ya je sau maki sabon uniform da sauran abubuwan da za a buƙata." Da sauri ta miƙe tsaye tana tsalle tana dariya kamar ƙaramar yarinya. Shi dai Musa ya tsaya yana kallon ta yana murmushi. She is so innocent. Yana faɗin haka cikin ran shi daidai da lokacin da yake juyawa zai bar corridor. Wai zai shiga corridor ɗakin shi. Sai yayi nisa ya tsinci muryarta tana faɗin, "Na gode yaya Musa." Ba tare da ya juba ya ce mata, "Ni ya kamata kin yi godiya ba." Yana gama faɗin haka ya ci gaba da takawa ya nufi bedroom ɗin Zaid bai mashi knocking ba, kawai ya wuce bedroom ɗin kai tsaye. Zaid zaune yake bakin gado yana riƙe da wayar shi, yana sanye da jeans ɗin shi navy blue da t-shirt ɗin shi white color, amma ya cire bakin glass ɗin shi. Yana a haka Musa ya shigo ɗakin yana mashi sallama. Can ƙasa matso shi ya amsa mashi sallamar shi, ko shi kan shi Musa bai ji ba. Gefen shi Musa ya tako ya zanna sannan ya ce, "Amir." A tare da ya ɗago kan shi bai ce mashi, "Mhm." Amir, na yi tunanin maganar da na yi maka, maganar da zan maka, na yi tunanin maganar da na yi maka za ka tsaya ka saurare ni. Wai me yasa duk abin da na faɗa maka in dai baka yi nawa ba za ka yi shi ba? Yanzu sati ɗaya da ka je gidan su yarinyar nan ɗauko ta, amma ko kalma ɗaya baka taɓa ce mata ba. Ka ce ma akwai binciken da kake son yi a kanta. In bata zauna kusa da kai ba, sai za ka iya binciken ta? Zai wallahi bana jin daɗin abin da kake mata. Shin menene laifinta a ciki? Kana ganin karamar yarinya ce sosai, ko ba za ka iya soyayya da ita ba? Ka kula da ita a matsayin ƙanwarka. Shi dai zai ko ɗago kan shi bai ba balle ya ce mashi wani abu. Ya ci gaba da latsar wayar shi. Sai da Musa ya gaji da zuba mashi sannan ya ce, "Amir, ni na son san dalilin da yasa aka aura maka wannan yarinyar." Wannan karan sai da ya ɗago kai slowly ya kalle shi kafin ya ce, "Akan hakan nake bincike." Zaro ido Musa ya yi kafin ya ce, "Ban gane ba. Kawai malam zuwa ya ce ka aure ta kuma kai ka yarda. In ba ka son ta, me yasa ka yarda?" Aje wayar shi ya yi saman bedside drawer sannan ya juyo da kyau ya kalli Musa ya ce, "Ba haka ba ne. Shekaru 2 baya lokacin ka tafi Abuja Dibo Company, daidai na fito daga cikin gida na haɗu da malam yana tafiya da sauri ko kallon gaban shi baya yi. Haka har ya kai mun yi karo, yayi baya zai faɗi. Bayan na taro shi yana min godiya, kuka ya kubce mashi har da hawaye. Ya shiga yi min wasu maganganu alamun ya fita cikin hayyacinsa. Na yi matuƙar mamaki, babban mutum yana kuka kamar ƙaramin yaro. Na so na ji dalilin kukan nashi, sai na ja hannun shi muka shiga gidan. Muka shiga gidan nan na zaunar da shi, sannan da hannu na tambaye shi menene yake ma kuka. Nan yake ce min zai da kashe min auta za su yi. Yanzu shekara 2 ina ɓoye ta, amma ina jin wannan karan sai sun gano mu. Ban san ya zan yi ba. Ita ce farin ciki, zan iya jure rashin ta ba. Zai na shiga uku. Ni san ban gane abin da yake nufi ba. Ina tsaya ina kallon shi, ina son in fahimci abin da yake nufi. Sai da ya gama kukan shi sannan ya riƙo hannuna ya ce, "Dan Allah zai, ina son roƙi wata alfarma." Jinjina mashi kai na yi, ina kallon shi ya miƙe tsaye ya dawo gabana ya zube saman gwiwoyin shi ya ce min, "Don Allah zai, ina son ka auri Inaya." A ruɗe na miƙe tsaye ina faɗin, "What? Aure?" Miƙewa tsaye malami yana zaro ido yana kallo na ya ce, "Zai ji dama kana magana?" Ba amsa mashi tambayar shi ba nace, "Uncle, ya haƙuri, gaskiya babu aure a sha'anin rayuwata, bare kuma wannan yarinyar ta yi min kankanta." Kuma ya zube gwiwoyin shi a ƙasa ko kafafuwa na ya roƙe ni da na amince na aure ta, in ba haka ba komai zai iya faruwa da ita. To duk abin da ya faru da ita da hannuna a ciki, tunda na samu damar ceton rayuwarta, amma na ƙi. Ya dai kashe min jiki, ba yadda zan yi na yarda. Ranar aka aura min ita, limamin masallaci ya zama waliyina, shi ko malam ya zama waliyinta. Ya biya sadaki aka ɗaura aure. Lokacin da na tambayi malam dalilin da ya saka na aure ta, sai ya ce man in bari in lokaci yayi zan sani. Dalilin da yasa na ce yanzu ta dawo gabana na dinga ganin ta ko zan gano dalilin da yasa malam ya aura min ita. Ya kai ƙarshe yana sauke ajiyar zuciya dan shi idon shi, dan ba karamar waya ya sha ba wajen yin wannan maganar. Ji yayi kamar harshen shi zai faɗo ƙasa. Tofa. Jinjina kan shi Musa ya kafin ya ce, "Yanzu me kake tunani akai? Duk yadda aka yi akwai wanda ke bibiyar rayuwarta. Manta ranar nan tana zaune ta fara sakin ƙara kamar wadda aka daka da ƙarfi. Ba ka lura da wasu abubuwa da take yi kamar marar hankali? Ni ina jin yaren na aljanu ne gare ta ma." Yar karamar dariya Musa ya yi kafin ya ce, "Oh, kenan kana lura da duk abin da take yi." "Of course, ba matata ba ce." Ya faɗi a taƙaice yana miƙewa ya wuce toilet. Da kallo Musa ya raka shi har sai da ya shiga toilet sannan ya ce, "Matarka ko? Za ka ga yadda zan yi wub da ita." Ɗan raina hankali. Sai da ida sambatin shi sannan ya miƙe ya fice ya koma bedroom ɗin shi. Bai jima da fita ba zai da ya fito daga cikin toilet ya yi arwala sannan ya nufi bedside drawer ya ɗauki wayar shi ya sa cikin aljihu. Ya koma ya ɗauki wannan matsin glass ɗin nashi ya saka sannan ya fita ɗakin. Kai tsaye ya fito falo. Ina yana nan zaune saman sofa tana kallon TV. Har yayi gaba zai wuce ya tsaya cak. A hankali ya juyo zuba mata ido. Tana zaune wuri ɗaya, tana zaune waje guda kamar gunki, ko kyafta ido ba ta yi. Loli ya tako ya tsaya gabanta, ya dan sunkuya yana kallon face ɗinta. Ko motsi ba ta yi kamar wadda ta suma. Yatsu biyu ya kai saitin fuskarta ya ƙyasa. Da ƙarfi zuciyar da ta buga ta ja wani dogon numfashi, ta yi baya ta faɗi kwanci saman sofa tana numfashi sama sama, idanu a lumshe. Shi duk ya ruɗe ya rasa ma me zai yi. Kawai sai ya tsaya ya zuba mata ido. Sannu sannan numfashinta ya fara dawowa daidai. A hankali ta buɗe idonta tana kallon silin ɗin falon. A haka Musa ya fito ya same su. Yana ganin su a haka ya saki wani kyakkyawan murmushi cikin ranshi ya ce, "Me kuma kake ma 'yar mutane?" Ina gama faɗin haka ya ƙaraso gefen Zaidu ya tsaya.
Ya kalle shi ya ce, "Amir, lafiya? Wani abu kai mata?" Girgiza mashi kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya da kan shi kan ina yayi kafin ya kira sunanta a hankali. "Na'am," ta amsa mashi tana kallon ceiling ɗin. "Me ya faru ne?" Ya tambaye ta yana leƙon fuskarta. A hankali ta fara ƙoƙarin ɗagowa ta gyara zamanta, sannan ta ce, "Yaya Musa, ji ne kamar an danne min zuciya. Duk ta yi min nauyi." Domin shi kaɗan Musa ya kafin ya ce, "Shikenan, ba komai. Har yanzu kina jin hakan?" Girgiza mishi kai ta yi kafin ta ɗago kanta a hankali. Idanunta ba su sauka ko ina ba sai cikin nashi, na ita yake kallo ta cikin bakin glass ɗin shi. Da sauri ta sunkuyar da kanta ta takure guji ɗaya. Kai a sunkuye ta ga ya miƙo mata kai, ta ga ya miƙo mata hannu. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi. Tana son ta yi magana amma ta ki fitowa. A hankali ta mai da kallon ta kan hannun shi, kuma ta ɗago nata slowly ta ɗora a saman nashi. Dum, zuciyoyinsa suka buga lokaci ɗaya. Tana ɗora hannunta ya janyo ta ta miƙe tsaye, sannan ya juya suka fara tafiya. A hankali yana riƙe da hannunta sai da suka shiga bedroom ɗin shi, sannan ya saki hannunta ya mata alamun ki shiga ki alwala ki sallah sai ki kwanta. Jinjina mishi kai sai ba tare ta ce komai ba. Juyawa ya fara takawa har ya kai bakin ƙofar ɗakin ya tsinci muryarta tana faɗin, "A dawo lafiya, ya Zaid." Jinjina mata kai ba tare da ya juyo ba ya ci gaba da tafiyar shi. Yana fita ita ma ta juya ta shiga toilet ɗin. Shi kuma yana fitowa ta da Musa zaune saman sofa yana latsa waya. Yana ganin shi ya saki murmushi ya ce, "Na ɗauka kana can kana cin angwanci, ka ƙyale ni a nan." Dan tsaki ya ja ya ci gaba da takawa zai bar falon. Dariya Musa ya kafin ya miƙe bi bayan shi da sauri. Yana fitowa harabar gidan Musa ya kalle shi yake, "Amir, ka gano abin da ke damunta ne?" Sai da suka fita gidan sannan ya ce, "Na gano nan gaba." Jinjina mishi kai Musa ya yi, suka ci gaba da tafiyar su har suka isa masallaci. Ba su dawo gidan ba sai bayan sallar isha. Nan suka isko ta gyara gidan tsaf, sai kamshin turare yake. Har da abinci ta girka musu, ta jera komai saman dining table. Kallon Zaid Musa yana murmushi yake, "Kai da ka cewa mu wuce restaurant mu sayo abinci, madam har ta shirya mana ashe." Kau da kan shi gefe Zaid yayi, sannan ya ci gaba da takawa shi corridor ya wuce bedroom din shi. Nan ma wajen a gyare yake, sai tashin turare yake, tashin kamshi dai. Ta share ko ina, ta canza mishi, ta share ko ina, ta goge, ta canza mishi bedsheet. Sai da ta gyara komai sannan ta yi wanka. Sai da ta gyara komai sannan ta yi wanka, ta sauya kaya, ta haye bedroom, ta haye bed ɗinta ta kwanta. Dan murmushin gefen fuska yayi, sannan ya juya bar mata ɗakin don baya son tada ta. Falon ya fito, nan ya ga Musa saman dining table sai cin abinci yake kamar mai jin yunwa. Chair ɗin da ke fuskantar tashi ya ja ya zauna sama, fara serving ɗin kanshi, don shi ma fa yunwa yake ji. Yana iya jure komai a duniya amma ban da yunwa. Yasa duk irin fushin da zai yi ba zai fushi da abinci ba, kamar ni kenan. Bayan ya yi serving ɗin kanshi, ya ɗiba a spoon ya kai baki. Sai da ɗan zaro ido lokacin da ya ji taste ɗin abincin, ba ƙaramin daɗi ya mishi ba. Duk abin da yake Musa na kallon shi ta ƙasan ido. Cikin ran shi ya ce, "Tukuna ma sannu sannu sai ta mamaye wannan zuciyar taka ta dutse." Haka suka ci gaba da cin abinci, ba wanda ya ce ma wani ƙara, har sai da suka kammala. Ta sha ruwa, suka ɗora da drink a da juice. Sannan Musa ya riga shi cewa, "Amir, gaskiya daga yau na daina cin abincin restaurant. Bebin kan nan za ta rinka girka min." Kallon shi da kyau Zaid yayi kafin ya ce, "Wace bebin?" Dariya sosai sannan ya miƙe ya tattara gurin ya gyara, ya ɗauki komai ya mai da shi kicin, sannan ya dawo ya wuce falo. Sai da ya zauna sannan shi ma Zaid ya taso ya shigo falon ya zauna. Sai da ya zauna sannan Musa ya ce mishi, "Ba za ka je wajen ta ba ne?" Wani irin kukan kura Zaid ya tashi da gudu ya nufi Musa, amma kafin ya karaso shi ma Musa ya tashi ya nufi dining room yana faɗin, "Lafiya malam daga tambaya?" "Diya, wallahi ka shige min hanci, wai ba zan iya rana ɗaya ba tare da ka sani magana ba, ka sa na zama parrot," Zaid ya faɗa yana tsaye bakin dining room yana kallon Musa. "I don't need your help, please let me." Ai mun yi tsallake. Dariya Musa ya yi kafin ya ce, "Laifina ne? Ni fa yana taimaka maka ne ka kula da matarka." "I don't need your help, please let me. Ka bar ni da wannan jarabar da aka gama ni da ita." "Wait, wait, Amir, kana jin abin da kake faɗa? Yanzu matar taka kake kira da jaraba?" Musa ya faɗa haka cike da ruɗu. Wani iska mai zafi Zaid ya furza ta bakin shi kafin ya juya a hankali ya koma falo ya zauna saman sofa, ya jingina kanshi a jikin forehead ɗin sofa, ya ɗaga kai sama ya lumshe idon shi. A hankali Musa ya tako shi ma ya ƙaraso cikin falo ya zauna saman sofa. Ya zauna yana kallon Zaid. A hankali ya ce mashi, "Amir, na san abin da ke cikin ranka. Kar ka manta ni kaɗai ne abokinka, ni kaɗai ne wanda kake shawara da shi, kuma ba zan ga laifinka ba dan ka ce jaraba. Na san baka cikin hayyacinka. Ko ni aka yi wa irin wannan abin sai na ce jaraba, amma wannan abin ba jaraba ba ne, kaddarar ka ce. Yarinyar nan wallahi ita ce kaddarar ka. Na ji Hausawa na cewa matar mutum kabarinsa. Dubi waccan uwar duniyar da ka baro ka zo nan kawai don ka aure yarinyar nan. Kawai ka karɓi kaddarar ka a hannu biyu biyu, wallahi za ka ji daɗin rayuwa da ita." Cikin natsuwa Zaid ya katse shi da cewa, "Please keep quiet, ina so na yi bacci." An zaro ido Musa ya yi ya kallo shi, cikin zuciyar shi ya ce, "Iye, sannu su Yarima, ba shakka Za ka ga aiki na. Daga haka ba wanda ya ce mana uffan. Musa ya tashi ya koma bedroom ɗin shi, ya bar Zaid a nan falo. Misalin ƙarfe 12 na dare, yana kwance samar doguwar sofa, ya ɗora hannun shi guda saman gashin a saman goshin shi, ɗayan kuma saman cikin shi, ya lumshe idon shi. Yana haka ya ji takun mutum. A hankali ya ware idon shi, don dama ba barci yake yi ba, kawai ya lumshe idon shi ne. A hankali ya ɗago kai ya kalli saitin inda yake jin takun mutum ɗin. Sai da ya zaro ido ganin ta tsaye cikin wannan daren, tana tafiya a hankali, idanu a rufe, yana kallon ta har ta shiga kicin. Da sauri ya miƙe ya bi bayan ta, ya shiga kicin ɗin, ya ganta riƙe da wata wuƙa tana motsa lips ɗinta kawai mai magana. An zaro ido a 100,000 ya yi kanta ya karɓe wuƙar, har sai da wuƙar ta ɗan yanka shi. Dan runtse ido kaɗan ya yi, ya sake buɗewa a kanta. Tana tsaye waje ɗaya sai tangal-tangal take, ido a rufe. Wani yake damun yarinyar nan? Ya faɗi cikin zuciyar shi. Hankali ya ɗauke ta cak kamar baby. Ya juya ya baro kicin ɗin, kai tsaye bedroom ɗin shi ya maida ta, ya kwantar da ita saman gado, sannan shi ma ya haye ya kwanta yana kallon ta. A haka har barci ya ɗauke shi. Washe gari misalin ƙarfe 4 na safe ya farka, sai dai na asuba kam. Yana buɗe idon shi suka sauka a kanta. Ta jiyo suna fuskantar juna, tana sauke numfashi a hankali. Ajiyar zuciya ya sauko da kafafuwan shi a hankali, sannan ya miƙe ya nufi closet ɗin shi. Buɗewa ya ɗauki kayan shi, wando jeans light blue da t-shirt fara, sannan ya fice ɗakin. Kai tsaye ɗakin Musa ya wuce, babu ko sallama ya shiga. Kai tsaye ya wuce toilet. Shi ko Musa sai barci yake, daga shi sai short, ko shigowar Zaid bai ji ba. Sai da ya fara jin saukar ruwa sannan ya buɗe idon shi. A hankali yana motsawa. Kallon ƙofar toilet ɗin yayi, ya ga da kwai ɗan haske. Murmushi kaɗan yayi kafin ya fara karanto addu'ar tashi daga barci. Ya miƙe zaune. Sau alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da ya nuna mana mun kai ƙarshen wannan feji na shida. Ina godiya gare ku ‘yan uwana, abokanai na masu taya mu posting. Sannan ina muku albishir da mun buɗe channel ɗinmu a YouTube channel, za ku iya searching ɗinmu a Asral TV. Ta sai mun haɗe a can insha Allah. Idan mun kammala za mu ɗora. Sannan ga ku manta ku saka mu cikin addu'o'i, don Allah, don Allah ku saka mu a cikin addu'a. Allah ya yaye mu jihar Zamfara halin da take ciki. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da dukkan garuruwa da yankunan da ake tashin hankali. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Na gode, na gode. Daga ɗan uwanku Asrar. Kar ku manta, ga namba ta, banda kira, don girman Allah kar ku kira ni. Hakan shi ke sa wani sai ya sauya layi, amma ni ba zan sauya ba. Don Allah kar ku kira ni, kuma magana ko ta WhatsApp ko kuma text. Ga number 09135641310. Na gode, sai an jima.